Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Murmushi ta yi tana mai mika mata cup ɗin giya, tana cewa, "Aunty Blessing, duk inda za ta shiga ba za ta tozarta ba, za ta rayu domin kare kanta da kuma inda take tsaye." Gyaɗa kai Aunty Blessing ta yi tana shan giyarta kafin aka fara sanarwa a kan cacar da aka yi, inda Hanan ta fi kowane dillali na duniya samun kuɗi na fitar hankali, sannan kuma shi wanda ya yi zaɓen purple ɗin ya fi kowa kuɗi a cikin ƙungiyar. Sai dai wani abu da ba a sani ba ko kuma ya ɗaure musu kai, to ina mutumin yake? Babu shi, babu labarinsa. Don haka aka ajiye masa kayansa a gidan wani tarihi da ke garin Paris na ƙasar Faransa. A can Red Line Life Orphanage kuwa, a hankali muke takawa har zuwa cikin gidan, sai kalle-kalle na nake yi. "Kina son nan ko?" Kallon ta na yi, sanan nace mata, "Ina Aunty Blessing?" Murmushi ta yi tace min, "Aunty ta je sayo miki chocolate, kina son shi?" Gyaɗa mata kai na yi domin na san Steven yana siyo min. Kallon yaran da suke zaune a ƙasan grass carpet na yi, sai abubuwa suke yi. Kowa da abin da yake yi. Da gudu wani yaro ya zo ya bangaji Nurse Clara. Murmushi ta yi tana cewa, "Je ka yi a hankali." Gyaɗa mata kai yayi, sannan ya wuce yana murmushi. Shafa aljihunta ta yi, ta ji babu wayarta. Da sauri ta juya tana kallon sa yana nuna mata. "Ba ni wayata." Mika mata yayi, sannan ta saki murmushi tana faɗin, "Naga kina mamaki ko?" Shiga ciki muka yi, wata dattijuwa ta miƙe tare da miƙa wa mutumin da yake zaune a gaban makeken table. Ta ce, "Jessica Simpson, ga yarinyar nan." Murmushi ɗauke akan fuskarta ta kalli inda muke da Nurse Clara. "Clara, ki kai ta ɗakin su." Juyawa ta yi tana kallon sa cikin fushi ta ce masa, "A cikin yara 12 da muka yi da kai, zan cire mutane uku. Ta ya za ka ƙara min ya kai 13 bayan ka san shekaru na ja da baya?" Ya ce, "Samun nagartattun yaran da za su iya ɗaukar kasada muke buƙata, sannan dole ne ki yi shiru da bakinki, ki ɗauki yarinyar nan." Ya faɗa tare da nuna ko'in kula. Ƙura masa idanu ta yi, sannan ta juya ta fita daga cikin ofis ɗin cikin sanyin jiki, amma tabbas sai ta ɗauki mataki akan abin da yake mata. Fitowa ta yi ta danna wata kwamfuta, sannan ta wuce waje. Har ta fara tafiya ta ɗan tsaya jim kafin ta kuma juyowa ta koma cikin gidan har cikin ofis ɗin. Tana zuwa ta fara bugawa. "Yes." Shiga ta yi ta same shi daga shi sai yar shi ma a tsaye, ga wani yaro a gabansa. Ta ce, "Mr. Robert, zan ɗauki newborn ɗin, amma sai dai ka bani ita a personal." A matuƙar firgice ya ce mata, "Ok." Tsaki ta yi tare da ɓata fuska, ta juya abinta ta bar ofis ɗin. Kai tsaye ɗakin kwanan ɗalibai ta je, nanny ɗinsu ta samu tana gyara musu kayansu. Ta ce, "Amada, ba ni yarinyar da Clara ta kawo ɗazun nan." Ta tambaye ta. Rebecca ta kira sunanta. Sakowa ne daga gadon na kalle ta ina cewa, "Yes, Madam Jessica Simpson take miki magana." Juyawa ne na kalli matar kafin na mai da idanuna kanta. Ta ce, "Muje." Ta kamo hannuna. Haka muka fita muka shiga motar ta, aka wuce da mu zuwa wani unguwa na daban wanda ya sa ni fahimtar mun yi nisa da garin. Tun daga bakin titi muka saki hannun juna. Ba mu tsaya ko ina ba sai wani ƙauye wanda babu wasu gidaje a cikin ƙauyen sai ɗaiɗaiku. Sannan kuma suna nesa da juna ne, amma gidan da muka shiga shine na baya sosai. A hakan akwai wani gida a kusa da shi. Muna shiga cikin gidan mamaki ya kama ni domin ya fi kama da irin manyan gidajen alfarmar nan. Daga waje babu wani burgewa, sai daga ciki shine zai baka mamaki. Kalle-kalle nake yi har muka isa cikin gidan. Wani katon kare ne ya taso ya zo yana shafa jikina, yana gani na ya fara haushi, don haka ta ce masa, "Tom." Shiru ya yi. Ta riƙe hannuna har za mu shiga cikin gidan ta dawo da ni. Ta nuna fuskata a jikin wani abu kamar kamara ta ce, "Rebecca sunanta, yar shekara 11, idanunta jikin shi golden ne, tana da baƙin gashi, haƙoranta farare ne masu tsawo." Haka take ta bashi bayani yana ɗauka. Bayan ya gama ne ta ce masa, "Sai ka shigar, an gama." Kallo na ta yi, sanin ta ce min, "To mu shiga." Komawa gefen ta na yi saboda karen. Na shiga cikin gidan mai ɗauke da wani irin daddaɗan kamshi mai cika hanci da zuciya. Wani irin kamshi ne mai daɗin tsiya yake ta ziyartar hanci na hadda kwakwalwata. Muna shiga falon ta zaunar da ni, sanan ta ajiye jakarta ta wuce ɗakinta. Can sai gata da wasu kaya ta miƙa min tare da riƙe hannuna. Ta shigar da ni wani ɗaki da yake falon, sannan ta ce min, "Wannan ɗakin ki ne, akwai komai a cikinsa. Idan na gama abinci zan kira ki," ta faɗa bayan ta ajiye min komai ta fita. Haka na ɗauki kayan, shi ma kalar wancan na gidan marayun ne. Don haka na saka da ke na yi wanka a can. Kwanciya na yi a hankali, barci ya Yi awon gaba da ni domin har yanzu ban gama samun lafiya ba, so ba ni da wani kuzari, sai a hankali. Ko da ta gama abincin ta shigo mu je na ci, sai ta samu na yi barci. Gyara mun kwanciya ta yi tare da rufe ni rub, ta tsaya kawai tana kallo na. Tuna hirar da suka yi da Carolina ya sa jikinta ya ƙara yin sanyi, inda take gaya mata ta ɗauki yarinyar. Jessica, har yanzu zuciyarki bata yi sanyi ba ne? Kamata yi zuwa yanzu a ce kin haƙura kin bar komai ya wuce. Don Allah ki bar komai ya wuce. Nicole Browner ya wuce yadda kike tunani. Kawai ki mayar da yarinyar nan domin ƙara sabon nauyi ne. Murmushi ta yi tana share ƙwalla tare da kallon Rebecca. Shafa kanta ta yi tana faɗin, zan horar da ke yadda zaki zame min makami mai linzami wanda zan cilla shi zuwa gadon bayan makiyana. Daga yau an fara yaƙin neman 'yanci. A can Las Vegas kuwa, mika mata wasu files aka yi, ta zuba masa ido kafin ta ce, tana raye kenan, dole mu ci gaba da samun wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci a kanta. Miss Kelly Clarkson an dai tabbatar tana raye ne ta hanyar zanen ɗan yatsanta, ba mu da tabbacin tana nan ɗin, kuma kusan shekaru 25 kenan da mutuwarta, in ji Miss Andrew. Murmushi ta yi tare da miƙewa da nufar wata dispenser ta ɗibi ruwa a cikinsa, kana ta kalli Mr. Andrew ta ce, ka taɓa ganin fatalwa a cikin rukuninmu? Girgiza mata kai yayi, sanin ta ce, ita ɗin fatalwa ce. Duk alƙaryar da ta zauna ta kuma ba su horo akan mutuwa, to tabbas zakakuran ɗalibai ne masu matuƙar hatsari. Don haka ka duba yanayin, idan ka samu ta horar ɗaliban da suka mutu, to tabbas ita ce. Miss Kelly, babu wani labarin ta horar da wasu ɗalibai, tana zaune ne kawai a garin Tilivo na ƙasar. Keep it secret, zan waiwayi batun, ta faɗa tare da ajiye kofin, ta taka har gaban glass ɗin da yake jikin building ɗin, wanda ya kasance kamar da shi aka yi ginin baki ɗaya. Kallon yadda aka zazzarga abubuwa take, jikinta ya yi mugun sanyi. Idanunta ya cika da kwalla domin ta san laifinta ne da ta bar komai ya faru a wannan ranar. Da bata yi magana ba, da babu abin da zai faru. Ta kuma san halinta, ba ta yafiya, ba ta manta ranar ɗaukar fansa. Idan har tana raye, tana kan shirya yadda za ta ɗauki fansa ne, kuma za ta rama domin ba ta taɓa yin aiki ta faɗi ba. Za ta neme ta ko da kuwa za ta rasa rayuwarta, za ta ba ta goyon bayan ɗaukar fansarta. A can Lagos kuwa, Irfan Kabir Waziri yana ɗakin ɗaukar ƙarfansa. Ta shigo a hankali tana kallonsa. Ganin bai ɗago ya kalle ta ba, jikinta ya kuma yin sanyi. Irfan banza ya yi mata, bai ɗago kai ya kalle ta ba. Ajiye cup ɗin tea ta yi, sannan ta riƙe ƙarfen da zai ɗaga. Please ka saurare ni mana. Ya ce, ki tafi, bana son magana. Ya faɗa mata a dake. Kallonsa ta yi tare da cewa, ka yi haƙuri kaji, ba laifina ba ne. Ni ma babu yadda na iya ne, amma ka yi haƙuri, gani gare ka. Murmushi ya yi tare da sauke karfen da yake hannunsa ya miƙe, ya ce, kika ce na yi haƙuri. Gabanta ne ya faɗi kafin ya miƙe a hankali ya ɗago ta a hankali tare da janyo hannunta. Suka fita daga cikin falon ya nufi waje. Don Allah ka saurare ni, don Allah kar ka kore ni kaji, na haɗa ka da girman Allah. Ka san wane ne aka bani a matsayin mijin da zan aura? Bilal Ahmad Jikamshi. Wani irin shaƙe ta yayi sai da idanuwanta suka firfito waje. Ya ce, ‘yar iska kawai, bayan kin gama sake min jikinki ba dare ba rana, shine zaki ce min wai wancan kazar turawan zaki aura? Me zai miki? Luke, wallahi kika sake aka makala miki shi a matsayin mijin aurenki sai na miki rashin mutunci. Da Allah fita ki bawa mutane wuri. Ya cilla ta ƙofar gidansa. Wani irin kuka ne ya zo mata. Kallonsa ta yi yana tafiya cikin nutsuwa kamar ba ita ya wulaƙanta ba. Don haka cikin fushi ta tashi tare da nufar waje. Shiga motar ta yi tana kuka. Tashi ta yi tana haɗa kayanta, musamman materials ɗinta. Ta zuba a cikin jakarta da ke yau sun shiga lab ne practical. Tana gamawa ta fito a hankali tana juya wayarta tare da miƙa. Tana fitowa wurin da ake ɗaukar su ta hango shi a tsaye jikin motarsa. Ɗauke kai ta yi tare da shiga motar makarantar. Kulle motarsa ya yi tare da nufar school bus ɗin. Yana shiga aka yi ta matsa masa. Tsayawa ya yi a kanta. Sa ka zauna mana. Murmushi ya yi tare da kallon yarinyar ya ce mata, nan ma ya isa. Ɗauke kai Rahama ta yi tare da jin kwalla na zubo mata saboda baki ɗaya ya hana ta sakat kuma ya hana kowa ya yi, musamman mazan ajinsu. Har ƙofar gidansu aka kawo ta. Da za ta sauka ne ya ɗauki wani abu ya saka a cikin jakarta, sannan ya ce mata, saura kwanaki kalilan ku fara exam, ki nutsu ki yi karatu. A hankali ta bar bas ɗin tana share kwallar da ke zubo mata. Sai da ta shiga cikin gidan sannan suka wuce aka kai sauran yaran. A falo ta samu Ammi da Alhaji Muhammad Lawal Ɗanbatta da Mami, sai Hajiya Atika da take gefen su. Assalamu alaikum, sannun ku da gida, ta faɗa. Rama, Hajiya Atika ta kira sunanta da ke bata santa ba, sai dai yanayinta da yi mata kama da na Faisal. Ta koma a hankali ta durƙusa cikin matsanancin kunya ta ce mata, sannu ma, ajinki nawa?
Ta ce SS2. Ok, daga wannan za ku gama kenan, me za ki karanta? Sun koyar da kai ta yi tana kallon ƙasa kafin ta ce mata medicine. Aure fa? Da sauri ta ɗago kai tana kallon ta kafin ta mai da kanta gefe bayan ta kalli Ammi, idanunta na zub da ƙwalla. Kina son shi ne? Ta kuma tambayar ta. Juyar da kanta ta yi tana kallon ammanta, bata san me za ta ce mata ba. Ita ma ganin yadda amman ta ki kallon ta yasa ta ce mata a'a. To me yasa kike kuka? Goge ƙwallonta ta yi tana cewa ba kuka nake ba. Ta ce okay, jeki. Da sauri ta miƙe tare da ɗaukar jakarta ta shiga ɗakin su. Jamila ta rungume ta. Sun zo neman aurenki ne? Girgiza kai tai tana kuka. Ba na son shi fa. Shi yasa kike kuka? Kina son shi dan gashi kina kuka. Kuma ta ranar da Ammi ta yi miki magana kika koma haka. Share ta ta yi tare da nufar ban ɗaki. Murmushi Hajiya Atika ta yi sanan ta ce musu ba zan tursasa ki akan yarki ba, sai dai zan ba shi haƙuri ya nemi wata. Duk lokacin da kika ga ya dace ya zo neman auren ta shikenan. San babu laifi a duk hukuncin da zaki ɗauka, duk ɗaya ne. Girgiza kai Ammi ta yi sanan ta ce mata ba na ki ba ne, ina son duk inda za su shiga kar a wulaƙanta min su ne. Ba na son su yi rayuwar kuncin da muka yi. Ba na son su yi rayuwar kuncin da muka yi ya ci gaba da taɓa rayuwarsu, ba zan yafe wa kaina ba. Ya yi haƙuri, idan matarsa ce sai mu ga babu ɓata lokaci an yi, amma yanzu yanzun nan idan ta haɗa gudu da susar ɗuwawu zai mata yawa, karatu da kuma aure. Amma idan har ta buƙaci auren babu damuwa, sai a yi mata tunda tana buƙatar hakan. Shiru falon ya ɗauka, sai dai kuma babu yadda za su yi mata dole, domin maganar gaskiya sun fahimci ba ta son a yi auren. Amma kuma yadda suka fahimci Rahama na kuka sai suke ganin kamar tana son Faisal ɗin. To amman su duk yadda aka yi ɗaya ne, ina jiran abin da kuka yanke. Allah ya gani ba sarka na zo nema ba a cikin gidan nan. Ya na zo a bani, amma bana ji da gani har shi Faisal ɗin za mu hana ta karatu. Sai dai idan ita ce ba ta buƙata. Idan dan karatun likitanci ne, ni da kaina zan kai ta inda za ta yi karatu da sakamakonta mai kyau, kamar yadda nake da Layina da Lubuna, ba na jin zai iya cutar da wata 'yar. Ni ma ina son idan aka ɗauki Layina ba ni da kowa sai Rahama. Amma sai amman Rahama ta amince. To ni zan tafi, ta faɗa tare da miƙewa. Ita ma Ammi miƙewa ta yi da raka ta waje, sannan suka dawo. Alhaji Muhammad Lawal Ɗanbatta ya ce Ammi, in dai ba wani abu ne a ranki ba, ki ba su aurenta mana. Kuma Hajiya Atika Abbas Jikamshi ba ƙaramar mace bace, domin tana cikin manyan mata masu daraja a cikin garin Lagos da Katsina. Sannan idan kika duba yaron nan yana da nagarta, da kanta ta zo neman auren ɗanta, dan Allah ki amince a yi auren nan. Ta ce duk yadda kace Alhaji ɗaya ne, sai dai bata yi kankanta da aure ba kuwa, ta faɗa tare da kallon ɗakin su. Murmushi yayi tare da kallon mami ya ce mata Hajiya Mariya, anya za ta yi kankanta? Ya tambayi mamin. Mu bata lokaci ta yi nazari, idan ta samu mafita sai a yi magana da su, ta faɗa tana kallon ammin da ta yi shiru. Haka suka yi mata sallama suka fita. A gajiya Wasila ta kalli Alƙasim da yake narke mata kamar ruwan gishiri. Wani tsuke fuska ta yi tana faɗin dama ka ɗauko ni ne domin ka saka na gaba kana min shagwaɓa? Ya ce Allah ya baki haƙuri, don Allah to ka buɗe min na fita, na gaji da zaman motarka, ta faɗa tana hararar gefe. Buɗe mata yayi ta fita tana mita, domin Allah ya ɗora mata ƙananun maganganu. Tunda ta fita ya bi ta da ido tare da kifa kansa, haka zai ci gaba da bibiyar ta. Yarinyar sai ƙara bashi wahala take yi. Da dare kuwa suna cin abinci, Ammi ta jefa wa Rahama tambayar da ta kusan ƙwarewa. Kina son Faisal ne? Da sauri ta ɗago kai tana tare. Tambayar ki nake, ko baki ji bane? Ta kuma maimaita mata tambayar, idanunta yana cika da ƙwalla. Eh ko a'a? Ta kuma tambayar ta. Baki ɗaya sai ta ruɗe abin tausayi, ta shiga riƙe hannun 'yan uwanta. Ammi, ai a hankali zaki bi ta, a fusace hakan ba zai yi ba. Murmushi ta yi irin na takaicin nan, domin Allah na gani ba ta son auren amma babu yadda ta iya. Ta ce to ta bani amsar tambayar ta domin na san abin da zan gaya wa mahaifiyarsa, ba zan iya zama mutuniyar banza a kanku ba, ko kuma ni ne yanke abin da ya dace. Miƙewa ta yi tare da barin wurin tana share kwalla. Ƙaramin murmushi Ammi ta yi a ranta, domin ba za ta hana ta abin da take so ba, amma kuma ba za ta iya barinta ta faɗa damuwa ba, don haka za ta dakatar da wannan yanayin nasu, ta yi karatu kawai zai fi mata. Baki ɗaya suka zuba wa ummin nasu idanu, ganin ta ƙi magana sai duk suka shiga damuwa. Umminmu, baki ce komai ba? Ya tambaye ta cikin sanyin jiki. Mahaifiyarta tana cikin kewar ‘yarta da ta ɓata, tsoron kar a cutar da sauran yasa ta ƙi maganar aure. Wai tukunna yaushe kuka fara soyayya da yarinyar ne? Baki ɗaya yau ta bani tausayi, domin da na tambaye ta tana son ka, a cikin idanuwanta na ga amsar tambayar, amma a bakinta ta ƙi yin magana. Uwarsu ta gina musu rayuwa da kunya da kawaici, amma su yi magana ba za su yi ba, sai dai haƙuri. Gaskiya zan so yarinyar a matsayin matarka ba a sarka ba.
Sannan wannan shegen rawar kan naka dole ka ajiye shi a gefe, ka ba a hankali har ta baka aurenta. Kallonsa Mr. Jikamshi yana kallon kansa kafin ya fara yar dariyar mugunta. "Dan iska mugu, wato an ce rawar kai shine bari ka kalli kaina kaga inda yake rawa ko?" Ya faɗa kamar zai daki Mr. Jikamshi. Murmushi yayi sannan ya ce masa, "Matsalar ka idan har kai tunanin matar nan ba ta son a yaudari yaranta ne saboda matsalar da ta samu ɗayar su, kawai abin da za a yi ka janye daga jikin yarinyar, za ta fi sauƙi. Sannan suna gama maganar gaskiya ka nemi aure, kar ka ce sai ita ce dole, domin suna fama da shock, babu abin da ya same su a lokacin da suke ƙoƙarin ganin sun warke daga raunin da suka ji, za ka zo musu da batun aure. Ka yi nazari mana, ka fahimci cewa uwar ta haƙura da farin cikinta ne domin gina na yaranta, kai kuma lokaci guda ba su gama warkewa ba za ka zo musu da batun auren yarta ta biyu. Sannan idan na fahimci dalilin hana ka auren yarinyar, abu biyu ne. Na farko, tana son yarinyar ta samu nata farin cikin. Na biyu, tana gudun kar a yi mata gori akan abin da ya faru da yaranta. Na uku, tana dakon karamar yarta. Ka saka wannan a sikeli ka yi nazari, ni kuma zan tabbatar maka da hakan." Sakin baki suka yi suna kallon sa kafin Ummi ta ce, "Ta yaya ka fahimci haka bayan baka zauna da su ba?" Murmushi yayi sannan ya zuba ruwa a kofi yana kallon su, sai da ya sha kafin ya kalle su a karo na babu adadi ya ce musu, "Abu ne da yake a bayyane, ni kaina na yi fama da irin matsalar su wanda har yanzu nake fama da shi. Ta yaya ba zan fahimci halin da suke ciki ba? Kar ku manta kafin na fita na dawo na samu an kashe matata." Yar karamar murmushi yayi tare da miƙewa ya kalle su sannan ya ce musu, "Har yau a razana nake da neman aure, domin ban san me za a yi wa matar da zan aura nan gaba ba. Ku ba su dama su sha iska, ko nan da shekara 2 ne su dawo cikin nutsuwarsu." Jinjina kai suka yi tare da gamsuwa da bayanan nasa. A ɓangaren Ammi, ita ma babu wani bayani, kawai ta ce a bata lokaci, kuma su ma din sun bata damar ta sarara tunda abin ba na gaggawa ba ne, za a yi haƙuri da hakan. A cikin wannan yanayi ne sakamakon Jamila ya fito, sai dai bata samu abin da take buƙata ba, sai aka bata business administration. Da ke Aman baya ƙasar, Alhaji Muhammad ne ya gaya masa abin da ya faru. Ya yi mata fatan alkhairi sannan ya roƙi babansu ya tura Alƙasim da wayar, yana son yin magana da Ammi. Hakan ce ku ta faru. Bayan an kai mata wayar suka gaisa, har ya roƙe ta Allah da Annabi ta sayi wayar ta ita ma, hakan zai taimaka masa wurin neman ta. Ita ta san ba wai ita zai nema ba, ya yi haka ne kawai saboda Jamila. Ba ta kin wannan haɗin gaskiya, domin Aman ya yi musu komai a rayuwa. Babban burinta bai wuce a yi hakan ba, idan har iyayensa za su amince da ita da Jamila za su yi farin ciki na har abada. Hajiya Turai kuwa shiru yaran suka yi suna kallon ta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi kafin ta ce musu, "Ai kun ji me na ce, don haka ke Suhaima za ki shirya, shekara mai zuwa ina ga za mu fara aiki da Bilal. Sannan kai kuma ka ji me na gaya maka ko? Don haka dukkaninmu za mu nemi abu ɗaya ne, don haka kar ku manta ina nan domin ku." "Momi, baki ce mun komai akan Faisal ba," in ji Zuhaira Kabir Waziri. Murmushi ta yi mata sanin ta ce mata, "Ba na son ɗan gidan Atikan nan, amma saboda ke za mu haɗe da ita. Na gode sosai. Next week birthday ɗin Mima Alfa, kuma na san za su zo wurin. Don Allah ko a wurin ne a yi komai, kin ji?" Shafa kanta ta yi bayan ta ɗauki jakarta sanan ta ce mata, "Baki yarda da ni ba ne? Kar ki damu, zan baki mamaki," ta faɗa tana murmushi. "Amma momi, ina da wacce nake so, kuma idan na yi haka kamar na cutar da ita ne. Please, ba na son ta ga kamar na cutar da ita." "Ka yarda na ce, idan har ka amince za ka samu wacce kake so, amma daga farko ka tafi inda na tura ka. Idan ka kuskura na rasa wannan damar, to ba makawa za ka yi da na sanin abin da ka aikata." Tana gama faɗar haka ta haura sama abinta. Kallon Suhaima yayi tare da cewa, "Bilal bai da sauƙi, don haka ki yi taka tsantsan a kansa, domin mutum ne mai matuƙar hatsari." "Ta ya zan yarda da hakan bayan nima ina da nawa hatsarin? Kawai ka ceto soyayyarka da bestie. Kar ka sake ka rasa ta," ta faɗa tana miƙewa daga kujerar ta wuce ɗakinta. Tana shiga ɗakin ta rufe ƙofar sannan ta wuce ban ɗaki. Wayar hannunta ta danna sannan ta kira wani layi. Sun jima suna magana, sai dai baki ɗayan maganar ta ki faɗa masa abin da suka yi da maman nata. Ƙarshen ta kashe wayar ta yi baki ɗaya, ta fito ban ɗakin ta zauna tare da nazarin yadda za ta kama komai a hannunta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.